Yawwa, bari nuna muku wani chatbot AI wanda ya fi ChatGPT. Kamar yadda kuka sani, ChatGPT yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato chatbot wanda suke taka muhimmiyar rawa a wannan lokaci wajen ba da bayanai da kuma samar da bayanai tare da taimakawa masu amfani da shi, wanda ya yi ƙaurin suna a duniya gabaki ɗaya. To a halin yanzu akwai wani chatbot wanda ya fito, wani sabo, wanda za ku yi mamaki, domin kuwa ana ikirarin ya kusan fin ChatGPT, ko ma a ce ya fi, kasancewar yana da sauƙi da kuma ba da bayanai ingantattu fiye da ChatGPT. Saboda haka masu buƙatar wannan application, kai tsaye ku shiga Google Play Store ko ku shiga App Store, sai ku yi searching na application mai suna DeepSeek. Za ku rubuta shi kamar haka, nan take za ku ga ya fito kamar yadda kuke gani, sai ku yi install ɗinsa, sannan sai ku buɗe shi. Shi wannan DeepSeek ɗin AI ne wato na ƙasar China, wato China ne suka ƙirƙire shi kamar yadda ChatGPT aka ƙirƙira a sauran wasu ƙasashen. To shi ma wannan ƙasar China ta ƙirƙiro da shi domin ta ba da gudunmawarta a harkar fasahar AI, domin a taimaka masu amfani da fasahar AI. Wannan da kuke ganin sa yana da matuƙar sauƙi wajen amfani, sannan shi ma kuma yana jin yarurruka daban-daban kamar yadda ChatGPT yake ji. Saboda haka idan kana amfani da ChatGPT, za ka iya haɗa da wannan domin ka ƙara ka ci gaba da amfani da su. Haka zalika, kamar yadda ChatGPT yana da limit wajen yin ayyuka da shi, akwai wasu bayanan idan ka nema ba zai baka ba har sai ka upgrade ɗinsa, ma'ana ka biya wasu kuɗaɗe domin ka ci gaba da amfani da shi. Kamar baka hotuna, yanda bai fiye baka hoto uku zuwa huɗu a rana ba, ko kuma da account ya baka guda uku ko huɗu. Amma idan ka sa masa kuɗi ka biya ka upgrade ɗinsa, to daga nan sai ka samu da abubuwa daban-daban da shi. To shi kuma wannan komai nasa kyauta ne, DeepSeek nan kenan, komai a ciki kyauta ne, hotuna, bidiyo, komai ne dai. A halin yanzu dai bidiyo bai zama available ba, amma hotuna da sauran duka wani bayanai da zai baka a kyauta ne. Sannan ba shi da limit, za ka iya dinga komai da shi ba tare da ya nuna ma cewa ka biya kuɗi domin ka ci gaba da amfani da shi ba. Kun ga ko ta wannan ɓangare ya ɗan fi ChatGPT wasu abubuwan. Saboda haka a halin yanzu shine yake tashi, da haka kowa ya sauke shi a Google Play Store, masu iPhone kuma a App Store. Bayan kun sauke, sai ku buɗe cikinsa kamar haka, sai kuma tambayoyin da kuke so ku yi masa. Kamar yadda kuke gani, za mu masa magana da Hausa kuma za ku ga yanayin Hausar tasa. Misali, mun samar kana jin Hausa, to nan take sai mu tura masa. Kana tura masa, nan take zai baka amsa a cikin ƙanƙanin lokaci kamar yadda ChatGPT shi ma yake yi. So kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan za ka yi masa rubutu da Hausa ko da Turanci ko ma dai mene kake so ka yi masa, zai yi maka. Hotuna da sauran bayanai da coding da abubuwa daban-daban duka zai taimaka maka kamar yadda ChatGPT yake yi, sai dai shi ya ma ChatGPT sauri da kuma ba da bayanai ingantattu da kuma baka wato sabbin bayanai akan wasu abubuwan, musamman ga waɗanda suke ɗalibai. Idan kana neman bayanai akan abin da yake na halin yanzu ko na zahiri, to za ka yi amfani da wannan ne, zai taimaka maka sosai da sosai. Yana jin Hausa sosai da sosai kamar yadda ChatGPT yake ji, sai dai Hausar tasa bata kai ta ChatGPT sauƙi ko kuma sauƙin ganewa ba. Ya danga Hausar wannan ɗan bambanci da wancan a ɓangaren yare na Hausa dai. To ChatGPT ya ɗan fi ƙwarewa kasancewar shi ya jima, amma shi ma nan dole zai goge a nan gaba. Da haka wannan dama ce ga duk masu amfani da samun amfani da wato AI na ɓangaren chatbot, za ku yi amfani da wannan DeepSeek ɗin. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, da fatan an ji daɗinsa. Na gode.